Tsawon lokaci jama'ar Birnin Gwari suna rayuwa cikin fargaba, cin kasuwanni ya gagara, harkar noma ta tsaya cak, balle kuma kiwo. Bin hanyoyi a ƙafa ko a kan abin hawa ya zama babban haɗari. Sai dai wani sabon salo ya bayyana. Gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki matakin sulhu da yafiya don kawo zaman lafiya a yankin na Birnin Gwari, sai aka fara ganin canji. A yau kasuwar saye da sayarwa ta shanu da kuma ta cinikayyar kayan amfanin gona tana sake farfadowa a sannu, inda na shiga cikin waɗannan kasuwanni. Zan fara da shiga kasuwar hatsi mu ga yadda take, sannan kuma mu ji bayani daga bakin mutane.
Zaman lafiya, alhamdulillah, sai dai mu ce mun gode wa Ubangiji.
Ba abin da za mu ce sai mun gode ma Allah.
Ku biyar mu ga duniya, sunana Usman Kabara cikin garin Birnin Gwari.
Kowa zai zo ya saya ya sayar.
A cikin kashi 100, in Allah ya da muna da zaman lafiya da yake kashi 95.
Kafin yanzu ita kanta hedkwatan karamar hukuma ta tashi daga Birnin Gwari gaba ɗaya.
Da dama wanda suka yi noma sun yi noma mai yawa kuma sun kwashe kayan gonansu.
Shekara na yau 11 ina wannan bincike da tattara wannan bayanai.